أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Juma'a, 9 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a shekara 1446 da 4 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatunmu na sharhu mukaffaratu zunub. Za mu kai shafi na 13. Malam yana bayani akan bala'o'i ko masifu da zunubi yake haifarwa bawa. Mun faɗi guda nawa? Wanne ne farko? Na'am? Yawwa, zunubi na hana mutum ya sami ilimi mai amfani ko kuma ya kuskure hanyar da ake neman ilimi. Ne ne? Sannan zunubi yana jawo Allah ya hana arziki, ya hana wa mutum arziki, ko kuma a ba mutum arzikin da matsayi a hana mai godiya. Eh, ne na uku? Yawwa, yana sa mutum ya raina Allah maɗaukakin sarki. Allah ya sa mu dace. Na huɗu, fuqdanu ladhatil ibada. Fuqdanu ladhatil ibada. Zunubi yana jawo bawa a hana masa jin daɗin ibada. Ka yi fa ibadar, a ƙa'ida in dai Allah ya ce ka yi ibada sai ka yi, to ya kamata idan ka kammala ka ji daɗi, saboda Allah ya ce ka yi, ka yi. Kun gane ko? To irin wannan jin daɗin idan an kammala ibada da ake ji, ka ji nishaɗi da kwanciyar hankali, to zunubi na jawo Allah ya hana ka wannan. Mutum sai zama ba zai samu jin daɗi ba, ya yi ibada amma ba zai samu kwanciyar hankali da natsuwa da ibadar tasa ba. Al-ibadatu laha ladzatun wa halawa. Saboda ibada tana da zaƙi, tana da daɗi, tana da kuma ɗan ibada tana da daɗi. Saboda haka shi yasa ma idan ka kammala sai ka ji kana ta nishaɗi. Amma duk lokacin da ka je ka kammala ibada amma kana jin kunci a cikin zuciyarka, kana jin ɓacin rai irin yadda bai ba, to akwai matsala ne tsakaninka da Ubangiji. Yanzu haka akwai wani laifin da kai wa Allah. Allah madaukakin sarki cikin ukuban da zai maka shine sai ya hana ka jin daɗin ibada duk da kai. Tanisu biha ruh wa yas'adu biha alqalb. Shi wannan jin daɗi da ɗanɗano na ibada idan mutum ya yi, yana kawo wato kwanciyar hankali, yana kawo wato hutun zuciya, zai sa zuciyarka ta huta don Allah ya sa ka yi kuma ka yi, sai zuciyarka ta samu hutu. Wa yas'adu biha alqalbu, sannan yana sa zuciya kuma ta samu dacewa saboda ta yi Allah. Wa yansharuhu biha sadar, sannan kuma ƙirji yana budewa, ma'ana zai zama kirjinka yana yalwace dan ba wani abin da yake takura ma a cikin zuciya, dan Allah ya halicce ka dan ibada ne kuma ya ce ka yi, ka yi. Kun gane ko? Lazzatun, ita ibada tana da wani daɗi wanda wannan daɗin tusal abdu nasaba ta'a, tana mantar da bawa wahalan da'a, gajiya da ake in an yi biyayya ga Allah.
Kun gane kuwa? To ita ibada daɗin ta yana sa mutum ya manta da duk wata wahala da gajiya na ibada. Bal bari ma tunsihil ju wa zama, ai ibada tana mamantar da mutum yunwa da kishirwa. Ibada jin daɗin tana mantar da mutum ne yunwa da kishirwa. Za ga idan ba azumi kake yi ba, in ka kai ƙarfe 11, 12 ba karya ba, sai ka ji kamar za ka mutu saboda yunwa. Haka ne? Amma kuma idan kana azumi sai ka kai ƙarfe 4 yunwa ba ta fara damun ka ba. Bayan wannan a'a, amma idan ka tuna cewa ibada kake yi, wannan tuna cewa bautan Allah kake, sai ya mantar da kai magana ne yunwa da kishirwa. Qala Abdullah ibn Wahab, Abdullah ibn Wahab yake cewa li kulli malzuzin fi dunya ladhatan wahida summa tazulu illa al-ibada. Shi kowane abu na jin daɗi, to jin daɗi ɗaya ne ake yi. Idan kana so ka sake jin daɗi, sai ka sake maimaita wannan abu. Haka ne? Da ka gama jin daɗin nan kuma sai jin daɗin ya gushe. Yace sai dai ibada kaɗai. Fa inna laha thalathu ladhatin, saboda ita ibada tana da jin daɗi guda uku. Thalathu lazzat, jin daɗi nawa? Uku. Idza kunta fiha, idan ka kasance kana cikin ibadan, to kana jin daɗi domin kana bin Allah. Allah ne ya ce ka yi, to gashi kana kan yin abin da Allah ya saka, kaga zaka ji daɗi, ko ba ga ba ne ba? Wa idza zakarta annaka adaitaha. Na biyu, idan ka tuna cewa ai kayi, dukiya ce kake da shi, an ce ka fitar da zakka, ka fitar. In ka tuna cewa ai ka fitar da zakkar buhu kaza, an gane cewa sai ka ji daɗi a zuciyarka, dan ka bi umarnin Allah madaukakin sarki na da ya ce ka yi, ka yi. Wa idza utita thawabuha, sannan idan aka hankalinka zai ƙara kwanciya. To in ba ibada ba, duk wani abu na jin daɗi, to jin daɗi ɗaya ake yi, sannan jin daɗin ya gushe. Idan kana so ka sake jin daɗin kuma, sai ka sake maimaita ci ko ka sake maimaita wannan abu. Amma ibada ne kaɗai take da wannan, wato ainihin jin daɗi hawa uku. Allah ya samu dace. Wa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya sami'tu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah yaqul, ya ce na yi Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yana cewa idza lam tajid lil amri halawatun fi qalbika wa inshirahan fattahimhu. Yake cewa idan kaga baka ji zaƙi ba, baka ji daɗi ba a cikin zuciyanka idan kai ibada, ka yi wani aiki na addini ko na ibada, sai ka kammala aikin, sai ka ji kwata-kwata baka ji daɗi ba. Ko za mu ce ka yi aiki amma kuma sai ya zama baka ji daɗi a cikin zuciyarka ba, wa shirahan, sannan baka samu yalwan zuciya ba, fattahimhu, ko ka tuhumi zuciyanka, akwai abin da ya faru. Ba yadda za a yi Allah ya ce ka yi, ka yi yadda ya ce ka yi, ko baka ji daɗi ba. A sai yin akwai wani abu da kai wa Allah, sai Allah ya hana ka jin daɗi. Sai zama wannan yana daga cikin ukuban da Allah zai maka. Abin da ake yi a ji daɗi, kai sai ka yi kuma sai ka samu kunci. Fa inna rabba ta'ala shakurun, saboda lallai Ubangiji madaukakin sarki shi ne godiya ne. In ya ce ka yi, ka yi, Allah zai godi. Shi yasa ma koyan aljanna idan sun shiga aljanna, Allah madaukakin sarki zai ce musu: Inna hadha kana lakum, inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Allah ya ce musu: Inna hadha kana lakum jaza'a, lallai wannan aljanna da kuke ciki da wannan kayan garaɓasa da kuka gani a ciki ya kasance sakamako ne gare ku, wa kana sa'yukum mashkura, saboda aikin ku ya kasance abun godiya ne. Aikin ku ya kasance abun godiya. Shi Allah madaukakin sarki ba irin dan adam ba ne. In ya ce ka yi, ka yi, to zai gode. Ko kai ne idan ka sa wani aiki, idan ka sa wani aiki ko sa ka aiki, wani ya sa ka aiki ne gaba da kai, sai ka yi aikin, sai ya zo ya nuna maka ya ji daɗi, ya gode, dan Allah zaka ji daɗi ko ba zaka ji ba?
To shi Allah madaukakin sarki, duk lokacin da ya ce ka yi, ka yi, to Allah madaukakin sarki zai ji daɗi dan ya sa bawan shi yi, yayi a matsayin shi na bawa. To Allah kuma sai baka sakamako akan wannan abin da ka aikata. Yani yana nufin annahu la budda an yuthiba al-amilu ala amalihi fi dunya min halawatin yajiduha fi qalbihi. Ce ai annahu la budda, lalle babu makawa, yana nufin ba makawa, an yuthiba al-amilu ala amalihi fi dunya, wato sai an ba ma mai aiki sakamakon aikinsa a duniya. Sai an fara bashi mene? Sakamakon aikinsa a duniya. Ta yaya? Min halawati, ta yadda zai rinka jin daɗi, ya ji da fi kalbihi, zai rinka samun wannan jin daɗin a cikin zuciyarsa. Wannan ɗan so mun taɓa ne da za a fara bama mai imani, tunda Allah ya ce ka yi kayi, to sai Allah ya fara baka farin ciki da kwanciyar hankali. Kun gane ku? Wa quwwatu insha, sannan ya samu ƙarfi wajen yalwar zuciyarsa, zai zama ƙirjinsa, ƙarfin ƙirjinsa ya yalwatu. Wa qurratu aynin, sannan kuma zai samu kwanciyar hankali, zai samu kwanciyar hankali, zai samu sanyin ido da nutsuwa. Fa haythu lam yajid zalika, duk lokacin da bawa bai samu wannan daɗin ba bayan ya kammala ibada da ya kamata ya ji daɗi, hankalinsa ya kwanta, ya samu natsuwa, sai ya zama bai samu ba. Sai Ibn Taymiyyah yake cewa fa amaluhu madkhulun, to aikinsa madkhul, akwai abin da aka shigar a cikin aikin. Mun gane da kyau? Akwai abin da ya shiga cikin aiki wanda shigan shi kuma shi ne ya sa ya yi abin da ya kamata ya ji daɗi, sai Allah ya haramta mai jin daɗi. Duka wannan bana daga cikin shirin zunubi. Wa fuqdanu lazzatil ibada inda al-mar'i sababu shu'um al-ma'siya. Malam ya ce kaga rashin jin daɗin bauta, rashin jin daɗin ibada, kayi ibada ne ba ka jin daɗi kurkuta, inda al-mar'i a wurin mutum sababu abin da ke haifar da wannan shu'umul ma'asiya, wato shu'umci da sabo, ma'ana wato hukumar sabo ne, bala'in sabon Allah ne da Allah zai fara ɗanɗana wa mutum hukumar shi ne sai ya hana mai jin daɗin ibada. To duk ibada ne ya zama kana yin ta baka jin daɗi, yaushe zaka samu ƙarfin yin wata anjima? Na'am, a za ka haɗa da wanda ya yi ibadan ya ji daɗi, hankalin shi ya kwanta, ya samu natsuwa? Da Allah waye an jima zai fi jin ƙarfin yin wata? Wanda ya ji daɗi ya samu natsuwa, ko wanda ya yi ibadan amma bai samu natsuwa ba? Waye zai ƙosa na an jima wata ta zo?
Idan mutum ya kasance wajen yin ibada yana jin daɗi, amma in ya fara yana da ƙosawa ya gama.
Ba daɗi. Ka'ida shi ne duk abin da kake yi kana jin daɗi, baka kosawa ya gama shi. Saboda me ka kosa ka jin daɗi? Eh, ba kosa ba. Ina fata an gane ke.
Idan masu so a gaggawa a yi sallah a tashi.
Allah ya shirya da mu. Sai ya ce fatatahawwala ibadatuhu ila adati, sai ibadar nan ta canja, ta juya daga ibada zuwa al'ada. Kun gane? Al'ada ita ce ana yi ana cin wuya, ba daɗi, amma dai haka ake yi. Da riga an saba ita. Ana yi fa ana cin wuya, amma ka za ci gaba da yi. To sai zama ibadar da ake yi a ji daɗi, shi baya jin daɗi, yana yin ta ne kawai a matsayin al'ada, ba a matsayin ibada ba. To ya labarin sakamakon shi? Za a ba shi sakamako kamar wanda ya yi ibada?
La. Na.
To abin da ke sa mutum ya zama a ibadarsa ta koma kamar al'ada shine saban Allah ne. Saboda idan zunubi yayi ka idan zunubi idan bawa ya aikata zunubi, na daga cikin hukuban da Allah zai sai Allah ya haramta mai jin daɗin ibada. Daɗi da kwanciyar hankali da ake jin an kammala ibada sai ya hana shi. Saboda ka sai mai yana yin ta ne kawai a matsayin al'ada, ya riga ya saba da ita, ba da neman yardan Allah ba, Ba don neman sakamako a wurin Allah ba, dan da ya riga ya saba, ba zai iya bari ba. Ibada kuma ta koma al'ada, kaga an samu matsala ɗin. Kila liwahai bin Ward: la yajibu halawatu al-ibada man asallaha. Aka tambaye shi, aka ce masa, ah, yanzu wanda yake sabon Allah shi ba zai ji daɗin ibada ba kenan? Kun ji sabbin da aka nan? Yanzu wanda yake sabon Allah shi yanzu ba zai ji daɗin ibada ba? Kala, sai ce masa, wala man hamma bi ma'asiya. Ai wanda ma yayi niyyar saban Allah, yayi yunkura zai saba wa Allah, ko shi ma kai ba zai ji daɗin ibada ba, balle wanda ya saba. Wanda ma yayi himma, alhimma shine al'azam, wato niyya, ƙarfin niyya na aiwatar da sabo. To shi ma kai wanda ya kulla niyya mai ƙarfi ne ya aiwatar da sabo, to ba zai ji daɗin bautan Allah ba, ballantana wanda ya riga ya aikata sabon. Idan ba da ansa kiran kawai ba, har ma da abin da ba tambaye shi ba da ansa. Da shi an tambaye shi wanda ke saban Allah ke shi ba zai ji daɗin ibada ba? Sai ce ai ba ma shi ba, wanda ma ya niyyar saban Allah ba zai ji daɗin ibada ba.
Assalamu alaikum. Na shi yanzu mutane da za ga galiba in dai a ce matsalar ibada ne, za ga kowa ya kusa ai ai ne kawai. Amma idan ya zama to harka ta kamar ta ruwan ƙwallo ko ta duniya, za ga mutum zai awa 2, awa 3 bai damu ba. To kenan shi wannan yana cikin matsaloli ne na sa.
Ba shi kowane bai da alaƙa da wannan. Galibin wannan, ka san shi ɗin yana tare da can, ba tare da nan. Haka ne? Saboda wannan ƙosayen wani larura ce. A gane da kyau ai. Wanda yake da larura dole ne, dole kusa kura ya jin daɗi, domin akwai wani abu da yake mai na cutuwa. To sannan shi kuma duk lokacin da mutum yake aikin saɓo, shi ɗaya na so ko baya so? To sai da ka tashi. To lokacin da kake kan ibada, kake kan bin Allah, yana so? Idan yana da zai yi yadda zai yi ya gajiyar da kai, ya sama kasala, ya dinga hamma, ba zai ba? To shi ne abin da ke faru. Amma yana cewa ba wuce minti 15 ba, amma duk kasala jikinka ya raba mata hankali, ya ɗauke isa ma wasu wasu kaza ya kaza ya kaza. Saboda haka waɗansu kawai sharrin shaiɗan ne. Shi yasa nake ganin kuma duk abin da ya shafi ibada, to kaɗan ne daga cikin mutane da suke jajircewa su yi abin da ya dace, saboda sharrin shaiɗan da kuma sharrin zuciya. Zuciya ita ta fi son yanzu yanzu a kasa a kwashi. Ta gane? In a ce lada ɗari ɗari ne, to yanzu na a bashi kawai da kwashi ya ƙara gaba. Wa ladzatul ma'asi waqtiyatun za'ila. Sai ce shi jin daɗin saɓon Allah na ɗan wani takaitaccen lokaci ne mai gushewa. Waqtiyatun za'ila, na ɗan wani takaitaccen lokaci ne ko mai gushewa. Ita haka saɓon Allah yake. Idan zai yi zina misali, da Allah minti nawa ne ya gama wannan jin daɗin? Minti nawa ne? Kuma yanzu yana so sake maimaitawa, ina so sake jin daɗin irin ɗazu, sai ya yi. To idan ya zo maimaitawa, dole ne sake jin daɗin irin da ya farko. To kaga minti 10 ne, 15, jin daɗin ya wuce. Shi ne ma da yake cewa laddatul ma'asi, shi jin daɗin saɓon Allah, waqtiyatul za'ila, na ɗan lokaci ne mai gushewa. Yaqubu hannadam wal hasarat, sai kuma nadama da asara ya biyo baya. An gani an ɗan ji daɗi ya wuce, sai kuma da na sani, da nadama da kuma taɓewa. To sannan ita kuma saɓon nan idan ka yi, dole ka duka tuba da istighfari don neman yafiyar Allah. Amma kana da garanti Allah zai yafi? Na'am, dole ne Allah ya yafi? To da baka yi ba fatan farko.
Kenan ka huta.
To amma yanzu yin saɓon ya yi maka da ne Damuwa na ka dage da tuba da istighfari ko Allah zai saurari ka. Da shi kuma baka da garanti Allah ya saurare ka kuma saurare ka ba, Allah ya fi ko ya fi. Amma kaga tun farko da Allah ya taimake ka baka yi ba, kaga da shi ke. Allah ya tabbatar da imanin mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Wa kama qila, kamar yadda ake cewa ne, ta'abu ta'ati yazulu, gajiya na bin Allah, wannan gajiyar tana gushewa, wannan gajiyar tana gushewa. Ko ka ji ka gaji, da ka kammala ibadan kuma sai ka ji gajiyar ta yi ta tafi. Wa yabqa sawabuha, sai zama saura sakamakon. Gajiyar ta tafi, saura sakamakon kawai kake jira. Akwai wani ko babu? Ka yi aiki tun bara, barancin shekara 2, 3, 5, 10, 20 da suka wuce baya, yanzu dukkan wannan sakamakon yana nan a tare, kawai za kana jiran lokacin ne aje a baka. Gajiyar ta wuce, ta bi jiki, amma yanzu kana jiran Ubangiji kuma baka ne sakamako, dan ya ce ka yi, dan ya ce ka yi, ka yi, ya ce ka bari, ka bari. Wa raddatul ma'siya, shi kuma jin daɗin sabo, tazulu, shi ma wannan jin daɗin yana gushewa. Wa yabqa iqabuha, sai ya zama sauran uquban kawai, sai ya zama sauran ne uquban. Yanzu da Allah, wanda ya je yayi zina, minti ne jin daɗin ya wuce, sai ne kuma ya rage minti 15 ko 20, jin daɗin ya yi ya wuce, saura ne?
Tarin zunubi.
Saura kuma tarin zunubin, mutum ya je tarar da Allah ya karɓa wa shi. Idan giya ya sha, ɗan tambelin ne kawai, ɗan ji daɗin lokacin tambele ne, da tambelin ya wuce fara wani ɗan rangajin, ba sai ba sauran fitsari ba kuma ko ba gama. To ya yi tambele ya gama, abin jin daɗin ya wuce, saura tarin ne, taura za tarin zunubi, yana jiran alkiyama ta zai je karɓi kayan shi.
Allah ka kare mu.
An gane ko? Saka duk abin da ka sani ya sabo shi, jin daɗin takaitacce ne, kuma jin daɗin zai gushe, ka jira kuma ranar tashin kiyama ka je ka karɓo sakamakon abin da kai. Aljaza'u min jinsil amal, yanayin aiki yanayin sakamako. Idan aiki ya zama mai kyau, sakamako ya zama mai kyau. Idan aiki ya zama mai ba, sai ya ce tafna allazalatu mimman nala safwataha min al-haram wa yabqa al-ithm wal ar, tabqa awaqib su'in fi maghbatiha, la khayra fi lazzatin min ba'daha an-nar. Ce tafna lazaza, jin daɗi na karewa fa jama'a, jin daɗi na ne ga fa wanda ya kuma ji daɗin kenan. Mimman nala safwataha, ga wanda ma fa ya samu jin daɗin, to jin daɗin na karewa. Min al-harami, wanda aka samu shi ta hanyar haramu. Duk jin daɗin da aka samu shi ta hanyar haramun, wannan jin daɗin yana karewa. Wa yabqa al-ithmu wal 'aru, sai ya zama saura zunubi kawai da tsaraici, saura zunubi da tsaraici, za a je a karɓa kuma. Saboda ka duk yadda za ka yi, kai iya bakin ƙoƙarin ka kai daga saba wa Allah. Kana saba wa Allah, ka sa igiya ne a wuyanka. Kun gane da kyau ai? Sai da Allah ya so da kai. In ka dage tuba da istighfari, in Allah ya ga dama ya yafi, in bai ga dama ba, dan kai ne, dan kai laifi. Tabqa awaqib su'in fi maghbatiha, ce abin da zai rage awaqib su, wato mummunan ƙarshe, fi maghbatiha, wato a lokacin da abin da ka aikata kuma ya faku, lokacin ya riga ya wuce, sai da saura mummunan sakamako. Kai la kaira fi lazzatin min ba'di hannar, babu alkhairi a cikin jin daɗin da bayan shi wuta ne. Babu alkhairi a cikin jin daɗin da bayan shi azabar wuta ce. Yanzu misali, a ce ga wata budurwa, irin budurwar, irin matar da kake so gata, san kowa kin wanda ya rasa, irin wanda kana jin cewa a kanta za ka iya rasa komai inda ka same ta ba matsala. Ko za ku irin wannan matan ku? Wallahi in dai za ka same ta, to ko ka rasa komai a duniya, to ba ka da damuwa kuma, ba ka da damuwa. To irin wannan matan, a ce ku keɓe da kai sai ita, An gane ku? Komai ya ji sha'awa ta motsa. An gane kyau ai. Kana jin kaman yare, ita ma tana jin kaman yare. To sai kuma a ce to ku shiga ɗaki, sai a rufe ɗakin. Kafin a rufe sai a nuna muku kuma wuta, a ce to ku gama, da kun fito kuma a sa ku a ciki.
Lallai abin ba zai yi ba.
A me yasa?
Ai wannan sha'awar duk za ta fito gaba.
Kuma a ka tabbatar da cewa kuna fitowa ba makawa sai shiga wannan wutar.
Wani jan wuya ne zai iya.
Da Allah, ko kai mun ne, ko kai mun ne, wallahi ko sai ne kai wani za su ta kwanta.
Kuma sai ta yi na kyau kamar
Yanzu kawai abin da ake jira ku gama, ga sakamakon wannan aiki saman.
Ba yanzu kana ganin ma alkali kawai yanzu a ce kuna ga ma alkali na biyo ku.
Ko ya ce a ce ma kawai kuna gamawa.
Ko ga wani goge za su yi ka
Da alƙali ne ya jiran ku, ku gama kuma wace ka gidan yari.
Kuma 'yan sanda na a bakin ƙofa suna jiran ku gama.
Da Allah zai yi.
Za a je su ba.
To menene alherin da jin daɗin da azaba ne za ta biyo bayan shi? Me alherin wannan jin daɗin? Shi ne ma'ana la khaira fi ladhatin min ba'daha annar. Babu alkhairi a cikin jin daɗin da bayan jin daɗin kuma sai azaban wuta. Saboda duk abin da zaka yi na sabo, ka rinka hararo wannan fa. Idan baka gama, to akwai kuma azaban abin da ya ka, sai ka karɓi sakamakon wannan abin da kai, ko ka ki ko ka so. Wallahi, wallahi, ko kana so ko ba ka so, tun da ka aikata sai ka karɓi sakamakon shi. Sai dai in ka tuba, in Allah ya ga dama sai ya yafe maka.
Gafarta mana.
Eh.
Malam, ba Allah bai ce wani ɗin biyu. Ko kai wanda za ka samu lada, ko kai wanda za ka samu wahala.
To ai da mu dai ne ita rayuwa ka take yi, ko dai ka yaƙin zuwa aljanna ne, ko ka yaƙin zuwa ina? Ba da zaman banza tsakiya, ba da zaman banza. Allah ya kare mu. Bala'i na biyar, bala'i na biyar wanda zunubi ke jawowa:
Allah ba mai iya ɗaukan.
Taslitul ibad ala al-asi. Ana ɗaura abokan faɗa, duk wanda kuka yi faɗa da shi sai Allah bashi nasara a kanka. Duk wanda kuka samu saɓani sai ya nasara a kanka. Ku kana da gaskiya ba, sai Allah kawai ya ɗaura bayan shi akan ka su dinga cin ubanka. Duk duniya kuma a ƙi bayan ka.
Kuma kai ne da gaskiya.
Kuma kai ne da gaskiya.
Da gaskiya. A wannan abubuwa ba ƙaramin hukuma ba ne.
Kai fa ka san da gaskiya, kowa sai da gaskiya, amma ba wanda ke ba goyon bayan ka balle taimake ka.
Nan ne.
Eh, wani ai mutumin kirki ne, ai maganin shi kenan.
Ko wani ya ce yana da gaskiya, ce bai da wani gaskiya.
Bai da wani gaskiya, ai baka san shi ba ne, baka san shi ba ne. Saboda haka zunubi ke jawo wannan. Bayan Allah, Allah ya ɗaura su a kanka sai ta azabtar da kai saboda ka saba wa. Sai Allah ya kawo cikin bayan shi wanda za su ma operation kaji a zuciya,
Ka ji a jikin.
Operation kaji a jikinka ko kaji a zuciyanka, abin da ba daɗi. Min uqubatil asi ma'asi, yana daga cikin uquba da ake ɗanɗana wa mai saɓon Allah, annaha tajri'u ala al-abdi ahluhu wa khadamuhu wa auladuhu wa jiranuhu, hatta al-hayawan al-bahima. Yace kai, yana daga cikin hukumar sabo, ana ɗaurawa a kan bawa iyalansa masu irin biyayya. Iyalanka ba wallahi su ima biyayya. Eh, matanka in kace su yi Allah ba su yi ba, dan kai ma Allah ce ka yi ka ki. To kai ma sai ka sa iyalanka sai su ne sai su ki, sai ka ji ko da daɗi. Ƴaƴanka Khadim, masu hidima, khadam, masu hidima, ‘'ya'ya, jiran, maƙwabta, duka kowa ba zai ma da abu, kowa sai mata wurin kai, ba wanda zai bi ka. Ya ce hattan haiwanul bahim, kai har dabbobi marasa hankali, har dabba in kana da shi ba zai ma biyayya ba.
Ya taurari.
Saboda kai ma baka ma wa baka wa Allah ba. To Allah sai ya hana bayansa kuma su yi maka biyayya. Da to control din zukatan na hannun waye? To kai ko baka ba Allah abin da ya ce ba, shi kuma sai ba da dama a maka abin da ya dace. Ana daga cikin bala'i da zaka dandana shine matanka da ƴaƴanka da makwabta da ƴan uwa da dangi, ba wanda zai mutunta ka, ba wanda zaka ce yayi, ba wanda zaka ce ya bari ya bari, tunda kai ma Allah ya ce ka yi baka yi ba, kuma Allah ya ce ka bari baka bari ba. Qala ba'du salafi, wani ɓangare na salaf suna cewa, yana cewa inni la a'sa Allah, ni ina saba wa Allah, fa a'rifu zalika, amma ina gane fa na yi saban ne ma fi khuluqi imra'ati wa khuluqi dabbati, a cikin ɗabi'un matata da kuma ɗabi'un dabbobina. Mana duk lokacin da ya ga matansa ta bijiri, ta juya ma baya, an gane cewa to a nan yake gane cewa ya samu saɓani tsakanin shi da wa. Saboda haka cikin azaban da Allah zai mishi, bari matan shi ta rama.
To shi ma malam, irin wannan alamomin dacewa ne Allah ya haskaka maka hakan, yana ma alat ne na ka tuba, ko dai kawai shi
To shi ne amfanin karatu ne, yanzu ka gane idan irin wani din ya samu an haska ma ne saboda ka dawo kai ne.
Kai biyayya Da ga
Kai biyayya.
Ai ba zai gane ba.
Mun gane? Kuma yana jin karatu?
Wannan ba zai gane ba.
Duk wanda bai san karatun ba zai gane ba.
Ta ina to?
An gane ko? Ya ce dabbobi na wani lokacin idan na ga sun bijire, in na ga dabbobi na sun bijire sun kimin kan gado, sai in gano akwai wani zunubi da na yi wa Allah. Saboda haka bari Allah maɗaukakin sarki yasa dabbobin da nake kiwo su ma ba za su yi min biyayya ba. Saboda haka ya ce ni ina gane na saba wa Allah ne a ɗabi'un matana da kuma ɗabi'un dabbobi na. Ashe kaga saban Allah na sa har dabbobi su tsane ka, har dabbobi su ne su tsane ka.
Critical thinker ne.
Waye mallakar buƙata?
Allah.
To Allah ba zai ba su damar su maka da'a ba, saboda kai ba kai musu ba. Eh. Wani ma ya bace ka kwana da kwanaki kai ma ba gani ba, in ya ranka kawai sai sanja hanya, sai shan hanya ya shiga cikin yawa. Waruya an ahadi salafi, an ruwaito daga ɗaya daga cikin salaf, anna rajulan shatamahu wa wabbakahu, ce lalle wani mutum shatamahu, ya zage shi, shine ashatu, ya aibata shi, wa wabbakahu, ya zarge shi, ya wulaƙanta shi, at-tawbih, ya zarge shi, ya mai buƙaƙe maganganu, ya ci mutuncinsa. Wa huwa lam yata'arrad lahu bi su'in, amma bai iya ramawa da komai ba, ya buɗe baki ya rama ma ya kasa. Ba saboda haƙuri ba ne, ba saboda haƙuri ba ne, na gane da kyau, saboda Allah shi ma ya mai komai ba shi doka ya kibi. Saboda ka sai Allah ya turo wani cikin bayan shi, shi ma ya zo ci uban shi. Na gane, ya ce ya masa kaca kaca ba, amma ya kasa komai da martani. Falammantaha, yayin da ya kammala cin mutuncin nan da zaki, qala, sai ce: Allahumma ighfir dhanba alladhi sallata hadha bihi alayya. Ce ya Ubangiji, ka gafarta min zunubin nan wanda sanadin shi ne ka ɗora wannan bawan naka a kaina. Sanadiyar wani zunubin Allah, wani zunubin Allah ni bai san shi ba fa. Allah, ina roƙon ka gafarta min shi dan kada saki. Shine mana Allahumma ighfir dhanba, ya Allah ka gafarta min zunubin nan Allah ya sallata haza bihi alayya, wanda da shi ne ka ɗora wannan bawa naka a kaina da shi. Wa sadaqa Allah, Allah ya gaskiya da ya ce: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Wa ma asabakum min musibatin, duk musibar da kuga ta same ku, Kun ji abin da Allah ya ce? Duk abin da kuka ta same ku na musiba, fa bima kasabat aydikum, saboda abin da hannayenku ta aikata ne, saboda abin da ku aikata ne laifi. Duk musibar da ta same ka, kai ka je kana wani zargin wani ya samu hannu da ruwa, wani ne ba kwa shiri. A'a, ba ta maka ka lokaci zaka yi duka. Akwai laifin da kai ne, saboda ka sai Allah madaukakin sarki ya azabtar da kai da wannan musibar dan ka gane ka kuma gurin Allah ka tuba. Waya ko an kasir, dan ma Allah yana yafe mafi yawa ne, dan ma Allah yana yafe mafi yawa ne. Ba duka laifin yake dan taba ku da shi ba, mafi yawa Allah yana yafe ne.
Gaskiya.
Kai yanzu da a ce duk abin da muka yi laifi Allah na kama mu da shi, na rantsi muku da Allah da yanzu ba kowa a nan wurin. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alayha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ubangiji yake cewa walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim, da a ce Allah yana kama mutane da zaluncinsu da ta'addancinsu da ƙetare iyaka da suka yi da zunubinsu, da a ce Allah na kama su da duk laifin da suka yi, Allah ce ma taraka alaiha min dabba, da ba sauran wata dabba kuma da za ta yawo a bayan kasa, ba ta ba wanda za ta sha. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah na jinkirtawa mutane su yi laifin, su yi saɓin, saboda Allah mai haƙuri ne, sai ya haƙuri, sai ya jinkirtawa mutane har sai sun kai lokacin mutuwa, shine ajalin musamman. In ma ka tuba kafin mutuwa, Allah sai ya yafe. In baka tuba ba kuma, Allah madaukakin sarki al'amarin ka ya koma wajen shi. In ya ga dama ya yafe maka, in ya so ya azabtar da kai. Allah sai ke cewa wata aya: walau yu'akhidhu Allahu an-nas bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabbati walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma fa idza jaa ajaluhum fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Yake cewa walau yu'akhidhu Allahu an-nas bima kasabu, da a ce Allah na kama mutane da abin da suka aikata, ma taraka ala dhahriha min dabbati, da babu wata dabba da zai rage a bayan ƙasa tana yawo bata wanda Allah bai halaka ta ba. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah na jinkirtawa mutane har zuwa wani lokaci sananne. Fa iza jaa ajaluhum, idan ko ajalin su ya zo, fa inna Allah kana bi ibadihi basira, lalle Allah ya kasance masani ne mai gani ne ga bayinsa. Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka sai a kula ko ashe zunubi kun ga ba ƙaramin bala'i yake jawo wa dan adam ba. Ko kun san cewa mafi yawan kunci da muke ciki da talauci, ko kun san abin da ya jawo shi zunubi ne? Me ya jawo shi?
Zunubi.
Tunda arzikin nan nawa ne? Sai Allah ɗauke abin shi, ko kuma a baku arzikin a ɗauke albarkar da ke ciki. Haka ne wannan kamar arzikin Najeriya. Najeriya fa a duniya tana daga cikin ƙasashe guda tara masu arzikin duniya.
Kai ma na uku.
A duniya tana daga cikin manyan ƙasashe masu arziki guda tara a duk duniya fa.
Muna da ƙasashe.
Amma kuma ku duba yadda Allah maɗaukakin sarki ya shi da azzaluman shugabanni sai uban mu suke ci. Kawai gane ba Allah ya ce da shugabanni azzalumai sai tafkan mu suke, ina ga ma ta ko ina duka alqur'ani, ta ko ina duka suke kawo. Wallahi tallahi duk inda ka taba ba sauƙi. Yanzu kuna ga zai yiwu a ce muna bin Allah sau da kafa, Allah ya ba mu irin wannan shugaban namu? Don Allah kuna ga Allah zai mana haka?
Gaskiya. A wallahi ba zai samu. Ai dan ma ba Allah gwangwan.
Cewa yi walau anna ahlal qura amanu wattaqu la fatahna alaihim barakatin min as-samai wal ard. Yace da a ce mutanen alƙaryu za su yi imani, wattaqu, su bi dokokin Allah sau da kafa, Allah ya ce la fatahna alaihim barakatin min as-samai wal ard, da mun buɗe musu albarkokin sama da ƙasa, da wani musu ne albarkokin sama da ƙasa. Kaga da kun yi imani kai kun bi dokan Allah, da Allah madaukakin sarki ya kawo mana mafita. Amma ku duba gurin yanzu, kowa ka kalla fuskar sai kaga alamun wahala a tare da ku.
Wuya wuya, billahi la ilaha illa huwa. Yan kasuwa ba ciniki, yan kasuwa ba ciniki, manoma noman baya tsada, taki na tsada, duk abin da ka noma sai kai asara. A yanzu a wannan halin da muke ciki a yau, wannan ranar da muke magana yau, duk abin da ka noma in dai shashin masara ne, to asara kai. Wallahi tallahi, ko ka sani ko baka sani ba, in da tafi kaka aka, wallahi asara kai. In ka ga kai asara ba, to baka sa masaran taki ba ne, kura ne baka sa taki. Ai in ka sa taki ka asara.
Gaskiya.
Abin da zai sa baka asara ba sai dai in hura ne kuma gurin naka ne, ba goro ka bayar ba. Amma matuƙar ka biya goron wuri kuma ka sa taki, to asara kai. Kuma da gangar gwamnati haka, da gangar, da gangar, da gangar, ba yadda ka iya. Wallahi ma da gangar gwamnati. Me yasa shi da gangar ta yi? Saboda wannan amfanin da kuke nomawa shi ne ake zuwa a siyo a waje a kawo saboda a kare naku. Kuma za a je a siyo shi da tsadan bala'i a kawo shi, ina fata an gane, sai a karya farashin saboda a karya ku. Maimakon a sai naku, kun gane da kyau, a tara, idan lokaci ya zo irin wannan sai a sako shi ko a saki ma kamfanoni. In aka saki ma kamfanoni, to na kasuwa kuma zai ne zai sauka. Sai zama lokacin da kuke buƙatar ku sayar da kaka saboda ta fitar da kuɗi ta siya ba. Kuma ta lokacin ba haka ba ba aka dinga tara ta a cikin birane, ko ba haka ba? Da aka je daidai lokacin uga sai dinga tura ma kamfanoni, sai nasu kasuwa kuma ta ne sai ta sauka. Mun gane da kyau ai. To amma yanzu kuɗin mu ne za a je a kai wata ƙasan a sayo a kawo, mu kuma an kare namu. Sannan kuma takin da zaka siya shi ko ba a kawo shi ba. Saboda haka sai a falla ma takin kuɗi, babu yadda ka iya. In dai zaka siyo takin ka ne kai asara, ko uban kawai matuƙar zaka siyo takin ka ne kai asara. Saboda haka kuma mu arewacin Najeriya me sana'a mu? Me sana'ar mu? Noma ne. To an karya harkar noman gabaki ɗaya. Ina fata an gane da kyau. An karya noman, an karya kiwo. Saboda haka shi yasa kowa ka kalla, duk wani mai arzikin da ka sani, in dai ba irin wa'ancin ka ko wa'ancin din, wallahi tallahi wannan abin ya taɓa arzikin su. Duk masu ƙaramin jari kuma sun karye raga raga, kowa an karya shi. Kowanne kake juyawa mu yanzu a nan an karya ka. Kana kallon fayin kasuwan malam, abin tausayi malam, mutumin da za ga ya loda kaya, ya loda kaya tafi kasuwa, ya saka gasa kayan shi aka faɗa. Idan ya je kasuwan kuma abin da zai siyar ba zai ishe shi kuɗin mota ba, balle ya ci abinci, balle tana ya zo ya bari a gida. Haka zai je gobe ya dawo, jibi haka zai je ya dawo, gata haka zai je ya dawo. Shi yasa gaba ɗaya komai ya lalace. Kallon kasuwan magani sai ka, in kana da imani sai ka tausaya. In dai kana da imani, ka san yadda ake gudanar da harkoki da, sai ka tausaya. Duk wannan kursin da kuke gani, da a ce ƙasan noman da kuma tafiya noman, ana shiga watan 8 ɗin ƙarshe shi mutane za su samu sauƙi. Eh. Amma yanzu ka kalla duk gonan da ka sani ba wata gyara irin da ake mata da ba, kusan mafi yawan gonakin mutane aka suke. Ba wani gonan kirki a jikin masa, ba taki.
Gaskiya hankali.
Ma'aikatan gwamnati an matse su. Na? Gaskiya ne, ya ce wannan abin da duk da muke wannan kukan mu a nan da sauƙi akan su ko can arewa, saboda su can kuma sai ka biya yan ta'adda ma gonar zaka noma, gonar ka ce kuma sai ka biya yan ta'adda. Sannan kuma bata gagara ka noma zo sa da su cinye ba, bata gagara kuma sai amfani yayi lokacin da zaka gyara zo su hana ku gyarawa ba. Wannan ba shine halin da al'umma take ciki. Kuna ga duk ba zunubi ba ne ke jawo wannan?
Kuma matuƙar za mu ci gaba tafiya a haka, ba mu da wani planning na rayuwa, ba mu tunanin mustaqbal makomar rayuwar mu, to Allah kaɗai san kuma ɗaya da za mu tsinci kanmu nan gaba. Ina gaya muku wannan magana. Mutum ne kai ka zaɓe shi, amma ka duba irin motocin da yake hawa. Ka zaɓe shi bai da ko sisi ba malam, amma ka duba irin motocin da yake hawa, ka duba irin gidajen da suke ginawa, ka duba irin matan da suke aura, ka duba irin abincin da suke ci. Ina fata an gane da kyau. A lokacin da al'ummar su take kwana da yunwa, a lokacin da al'ummar su ake biyu ta gida ake kashewa, a daidai wannan lokacin su kuma suna harkokin rayuwarsu kullum kwanan duniya, planning ɗin da su ma cin zaɓe ne. Umar ɗan Abdulaziz kwata-kwata kalifanci shekara 2 yi, amma sai da ya canja duniyar zamaninsa gaba ɗaya. Shekara 2 ta biyu, amma sai da ƙasan a samu aminci saboda shi na Allah. Mara lokacin da ya hau khalifa, yana da doki guda ɗaya, sai aka yi approve. To tun da yanzu ya zama shugaba, a ƙaro mai dawakai guda biyar a matsayin shi na jagora. Ko sun me ya ce? Yace baya buƙata. Ce baya buƙata. Ai kafin ya hau mulki guda ɗaya yake da shi, kuma ta ishe shi rayuwa. Kun ga abin da ya ce? Kafin ya hau mulki guda ɗaya yake da shi, kuma ya ta ishe shi rayuwa. To yanzu in guda biyar ina zai je, ba zai da su? Da yadda ya taɓa kuɗin talakawa, a lalata musu, a lalata ma talakawa dukiyar su. An ce alkama a kawo na gwamnati, alkama a kawo a tara, sai kaji, sai zai tarar da kajin gidan shi kawai suna caccaka. Ya zo da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukiyar talakawa kuke ci? Dukiyar talakawa kuke ci? Kuma daga yanzu kun zama nasu. Shi a kwashe su da alkama a je a kai su baitul mali. Eh, a kai su baitul mali, su ma sun zama gwamnati. Saboda sun ci kayan wa, sun ci kayan talaka, su ma sun zama kayan talakawa.
A yanzu ke za a yanka ma.
Shi yasa a cikin shekara 2 fa sai da kowa ya shiga cikin aminci. Kai hannamomi a daji sai suka samu natsuwa da kwanciyar hankali idan ba wanda ke neman su.
Ya ga wata mara su manyan 'yan siyasan namu nan suna ɗan lura da irin wannan kisa haka. Na tambaya?
Allah ya shirya da mu. Shi yasa idan mutum ya sauka a mulki, yi shekara 5 yana ƙasa, in shekara 5 yana ƙasa, da ka kalle shi sai ka ga alaman kaskanci da Allah ya isa mutane a jikin shi. Saboda ka idan mutum na so zauna lafiya, kaka ci dukiyar mutane bisa zalunci. Ka duba tarin al'umman da ke ƙasan nan, akwai wani ma ba a haife shi ba ma yana maka Allah isa. Ba a haife shi ba ma yana ma Allah isa, domin ila uwar shi ta kwana da yunwa, kuma uwar shi ta kwana da yunwa, shi ba ya kwana da yunwa shi ma. Ila uwan ba ta da lafiya, tana buƙatar aje asibiti, ba kuɗi. Ta sha cizon sauro, an gane da cewa wannan cizon sauro shi ya tsallake. Qala Ibn al-Qayyim, Allah ya kare mu, Allah ya kawo mana ɗauki a cikin ƙasar mu. Mu yi ƙoƙari mu gyara tsakanin mu da Allah. Yawwa, su ko mu kai karan su, su ko mu kai karan su wajen Allah. Kun gani? Mu mai da al'amarin mu ga Allah, su ko mu kai karan su wajen Allah. Ba mu zaɓe su don su zalunce mu ba, ba mu zaɓe su don su ci amanar mu ba. Kuma alƙawari suka yi, suka yi rantsuwa da Ƙur'ani, musulmin cikin su, kiristocin suka yi rantsuwa da abin da suka yi imani da shi, cewa za su kare mana addinin mu, za su kare mana rayukan mu, za su kare mana lafiyar mu, za su kare mana dukiyar mu a zauna lafiya. Wanne ne a ciki ake yi? Allah ka isan mana. Ma sullita ala al-abdi mu'zin illa bi dhanbi. Yake cewa ba a ɗaura wani mai cutarwa akan bawa sai da zunubi. In ka ga wani macuci an ɗaura shi akan kai ta cin ubanka, to zunubi ne, zunubi ya jawo ma.
Ya ɗan Najeriya? Eh, ma sullita ala al-abdi mu'dhin illa bi dhanbin. Ba a ɗora wani mai cutarwa akan bawa sai bawan yayi ne, sai yayi zunubi. Idan kai zunubi, sai Allah ya aiko wani bawa ya dinga su kolaka, ya dinga su kolaka. Ina ga kana wayo Allah yana karawa, kana wayo Allah yana karawa, ko ba gaba in ku ce wayo kawai sai ƙara ɗarewa, kuna wayo suna ƙara ɗarewa, ko ba ne wayo ba. To haka kawai Allah ba zai mana haka ba. Dole akwai wani abin da muka yi wa Allah ne Allah madaukakin sarki ke azabtar da mu. Kace me?
Malam, kenan kamar jama'an da sai su ce haka su ga dama haka za su yi, zuciyarsu da ga tana cutar da su, su ma ke gudu mutu.
Zunubi ne mana. Saboda haka abin da zai mai amfani ma Allah ya hana shi, ya kuma san in ya kaza zai cutu kuma da jini. Allah ya kare mu. Falaysa lil abdi idza bughiya alayhi, ba abin da yake gabawa idan aka zalunce shi, wa uziya, aka cutar da shi, wa tusallata alaihi kusumahu, aka daura abokin jayayyen shi akan shi, aka daura abokin faɗin shi akan shi, shay'un, ba wani abu amfa'alahu, mafi amfani gare shi, min at-tawba, sama da tuba annasuha, tsantsan tuba, kyakkyawan tuba. In dai ka je ka shiga cikin irin wannan, wallahi duk abin da zaka yi, billahi la ilaha illa huwa, ba abin da zai ma amfani kamar tuba. Kun gane da kyau? Zaka ina ba mu tabbaci mu in Najeriya da ce za mu zo mu gurfana gaban Allah, mu tuba tuba na gaskiya, mu istighfari istighfari na gaskiya, mu koma zuwa ga Allah komawa ta gaskiya. Na rantse muku da Allah, duk wani azzalimi da kuke gani yana da ƙarfi, sai Allah ya karya shi. Billahi la ilaha illa huwa, duk wani azzalimi da kuke ganin yana da ƙarfi, wallahi sai Allah ya karya shi, dan ƙarfin na Allah ne. Ƙarfin nawa ne? Wallahi sai Allah ya karya shi. Abin da yake da wahala shine mu mu yadda mu koma ga Allah, mu duka tuba da istighfari. Kowa yi wa Allah alƙawari, kurakuran da yake yau da gobe ya ko baka dina gaba ɗaya baka yi wa Allah alƙawari ka rage. Ina ba ta an gane da kyau. Ku gani kafin nan, kafin zaɓe, ku ga abin da Allah zai yi. Ku ga ikon Allah, ku ga ikon Allah. Akwai wani lokaci da wani shugaba ya sa wasu mutane a gaba suka dinga istighfari suna addu'a. Ina sai da yanzu Allah kura shi a can. Kun manta? Ashe ƙarfin nawa ne? Idan duk abin da kake takama shi Allah sai ya kullu maka tunda baka tsammani ba. Wallahi tallahi, wallahi idan kai da ka zalunci mutane, na rantse ma da Allah, ta inda Allah zai kullu baka sani ba. Baya Allah junuda rabbika, rundunonin ubangijinka ba wanda ya san iyakar sai shi. In Allah ya ga dama da matanka sai ya azabtar da kai. Billahi la ilaha illallah, matanka sai ta rama mata talakawa. Wallahi tallahi, matanka ta rama mata talakawa. Eh, ga yayin su ma Allah shi da wala wa alamatu sa'adatu an yaqiza fikrahu. Alaman dacewar mutum shine ya akasta, ya canja tunanin shi, wa nazarihi, da ainihin wato nazarinsa, a ranar sai akan kansa, zunubi da zunubin sa, ubi da aibobinsa, fa yashtaghilu biha, ya shagaltu da ransa, wa bi islahiha, ya shagaltu da gyara rayuwarsa, wa bi tawbati minha, ya shagaltu da tuba da gare ta. Kar ka fara tunanin to me ya jawo mu, ai abin da ya maka kawai zunubi ne. Ina ba ta an gane. Ka shagaltu da gyara kanka da tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yabqa fihi faragun litadabbura ma nazala bi, kada ya zama yana da wani lokaci da ya saura wanda zai rinka tunanin abin da ya sauka mishi. Ina an gane ko? Kar ka rinka tun da ya riga ya sauka kawai yanzu za a ɗauki ne, ko gane ba? Tun da an riga an jarabce mu da irin wa'annan shugabannin, yanzu za a raba mu da su, ba shi ba ne? Yanzu kuma to me ya jawo? Abin da ya jawo ya riga ya wuce, zunubi ne. Taliya aka ba ku karɓa, ko ba haka ba ne ba? Taliya ba ku karɓa,
Taliya ne.
Ko ba haka ba ne ba? Kudi aka ba ku karɓa. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka yanzu abin da za a yi kawai shine me muka yi ya jawo mana, ba wannan ba ne. Yanzu kawai ya za a yi Allah ya ɗauke mana wannan musiba, shine tuba da istighfari.
Malam, duk wanda aka yi zaɓe aka ba su wannan la'ada shi?
Wallahi ba al'ada ba ne. Duk wanda aka bashi kuɗi ko aka bashi taliya ko shinkafa ya je yayi zaɓe saboda ita, Wallahi wani ba zai shiga aljanna ba. Wallahi in ka ga wannan a aljanna, sai dai in ya tuba. Wallahi, wallahi in ka ga wannan a aljanna, wallahi sai dai in ya tuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin mutanen da ya ce Allah ba zai magana da su ba, Allah bai saurare su ba, Allah ba zai kula su ba kwata kwata ran tashin kiyama, shine man baya amiran la yubaihu illa yusiba rabbal min ad-dunya. Mutum na farko shine wanda ya ma shugaba mubaya'a, amma ba don kuma ya je masa mubaya'an ba sai dai ya samu duniya, ba don Allah yi ba. Wannan Allah ba zai ta kai shi ba ran tashin kiyama. Saboda haka ku sani cewa duk wanda zaka zaba, zaka zaɓe shi ne saboda ya dace tsakaninka da Allah. In ka sa son zuciya, zaka ga son zuciya. Ai Allah madaukakin sarki shi ya san abin da ke cikin zuciya, ko kai ne kake da zaka koyi wa mutane, amma duk abin da kai in kai dan son zuciyanka ne, Allah ya sani. In tsakaninka da Allah wannan mutumin da ka zaba ka san cewa ya fi wannan abokin takawan nashi, shikenan. Ba maganar jam'iyya ba ne, maganar zaɓe ne. Ka zaɓo nagari duk inda yake. In ka zaɓo nagari a duk inda yake, zai abu nagari. Ina fata an gane ke maganar jam'iyya ku ƙyale ta, ku ƙyale yan siyasa su ta iskancin su. Ina fata an gane. Amma ku ɗan ƙuri'a, ku tsaya ku zaɓi nagartattun mutane a duk inda suke. Ina fata an gane da kyau. Idan kuka zaɓo nagartattun mutane, kuke kyautata musu to a kowace jam'iyya suke, sauran sai ku bar mu Allah ku gani. Amma in kuka yi son zuciyarku, wannan ya rage naku ai. Amma as'aruhu wa ma as'aruhu min abdin wa ma abraquha min nazilin nazalat bihi wa ma asana atharuha alayhi. Yace babu abin da yake shine mafi dacewa ga bawa, ba abin da yake mafi albarka ga bawa min nazilatin nazalat bihi, sama da wata nazila, wata abu, wata musifa, wata abu, wata musifa da take sauka wanda aka saukar mishi. An gane da kyau? Ba abin da yake mafi dacewa da shi, mafi albarka gare shi irin ya koma ga Allah da tuba. Wa ma ahsanu atharwa alaikum, ba abin da yake mafi kyawun tasiri akan wannan abin da ya same shi irin komawa ga Allah. Duk abin da zaka yi, in dai ba waɗannan matakan za ka koma ba, in dai ba za ka koma ne ka tuba da istighfari ba, ba wani abin da zaka yi maka amfani. Bala'i na shida da Allah ke saukar ma bawa sakamakon zunubi. Ka kusa ka tafi zaki. Almasatu turisu dhil wala bud. Saban Allah na gadar da kaskanci ba makawa. Saban Allah na haifar da kaskanci, kaskanci wanda bai kamata ya wulaƙanta kai, wulaƙanta kai, tattaka ka, ci mutuncin ka ya wuce. Kai ma haka kama dokan Allah, kai ma haka yi dokan Allah. Saka duk wanda baya so ya kaskanta a rayuwa, kar yadda ya tattaka dokan Allah. Abin da kai ma na baya, ka dage da tuba da istighfari, sai Ubangiji subhanahu wataala ya kare gabanka da bayanka. Ba zai bari wani mutum ya wulaƙanta ka ko ya ci mutuncinka ba. Ubangiji zai baka kariya da izinin Ubangiji. Allah ya shirya da mu. Saboda haka saban Allah na haifar da mu kaskanci da wulakanci. Sai ka zama kamar mutane komai ba, amma kowane hararanka, kowa na jin haushin ka kawai, baka musu komai ba. Wani ya ba alaka, baka taba hulɗa da shi ba, ma tsane ka, kana taba shi maki ka, ko ya kai ka kara ja daure ka ba dalili. Ina ba ta mai duk wanda ya kamata su taimake ka su ya ƙyale ka. Kaskanci kara cikin kaskanci, zama a cikin mutane ba ka yi daraja, ba ka da kima. To ka dimanci sabon Allah in kana so ka irin wannan rayuwar, ka ga da Allah zai irin rayuwar dan Najeriya mafi yawa, ko ba haka ba? Mutum ne ya zo na bin ku gida gida ku taimake ni, amma wallahi ta wata 2 ko 3 masu zuwa ana rantsar da shi akan kujera. To jikin ku zai gaya muku operation kaji a jikinka. Mun gane da kyau ai. To shi yasa idan kai abin da ya dace, ko jarabawa ta zo, kana da fargaba? Kai abin da ya dace, abin da zaka iya kenan kai. Allah ba zai kama ka da laifin da ba abin da ba za ka iya ba. Saboda haka kowa ya je tanaji ƙuri'arsa. Ina gaya muku wannan. Kuma kar wani kuskure ce ba zai zaɓe ba. Kar wani kuskure ce ba zai zaɓe ba. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka mulki kuma na Allah ne.
Amma tun da aka ce ga wannan hanyar an tsara muku dan neman shugabanci, to ku bi ta. Idan ku abin da za ku iya, sauran sai ku ban mu Allah. Amma kul ka ce ba za ka yi ba, wallahi baka da uzuri. Yanzu ka yadda duk abin da aka yi fa kenan, duk abin da aka yi ruban kai ka yadda, ka amince duk bannan da aka yi, kai baka da ja. Ka kuma ga wannan ai ba ƙaramin kuskure ne. Sai ka zaɓi wanda kake kyautata mai zato, sauran ka ban mu Allah. Hakikanin wanda ya san mutum shine Allah, ko ba haka ba? Amma kai bisa abubuwan da kake gani na nagartun mutane, sai ka yi musu adalci, kowa ka zaɓe shi gwargwadon abin da ka sani na nagartan shi. Wanda baka san nagartan shi ba, ka nemi bayani akan yan takarar tsakani da Allah, ka tuntuɓi mutane ka ji. Da izinin Ubangiji sai ka gano wanda mutane suka fi kyakkyawan zato, duk da cewa kana iya zaɓen shi zai canja, to amma kai ka zaɓi shi akan kyakkyawan zaton da kake jin mutane suna mishi. Ina fata an gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya shirye da mu, zai da mu lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka iyayenmu da malumanmu da kakanninmu, Allah ka saka musu alkhairi. Waɗanda suka mutu daga cikin su, Allah ka ji kansu da gafara, Allah ka yafe musu kurakuran su, Allah ka shigar da su cikin aljannan firdausi, Allah ka kare su daga azabar wuta. Waɗanda muke tare da su, Allah ka sa mu zama sanyin ido gare su, Allah ka sa mu zama kwanciyar hankalin su, Allah ka ba mu ikon kyautata musu, Allah ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyar su. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdaus. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdaus. Ya Allah, ka shigar da mu cikin aljannan firdaus. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. Ya Allah, ka kare mu daga azabar wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.